Wa alaikum salam.
Amin.
Da dama.
Ya wajen?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Oh, masha. Da wa nake magana?
Lawali Salisu.
Lawali Salisu daga ina kenan?
Daga nan gidan kasu wanda ake ce ma Jadidi, Ra'isu Jadid.
A nan cikin Trablus kenan?
Eh, nan cikin Trablus ba.
Aha, kamar me yasa aka kama ku?
Mu abin da yasa aka kama mu, gida ne za mu tafiya, ka gane.
Aha.
Eh, tunda da yanzu mun kusa ma shekara nan wurin rufe, ka gane. An zo an muna takardu amma har yanzu shiru, ba a dawo ba dai, ba wani labari, ka gane.
To ku da za ku gida, kamar me dalilin da yasa aka kama ku?
Mu da za mu tafi gida, ka gane, inda aka kama mu cikin Habula, mun je inda aka aje mu Shuwaira, ba Shuwaira ba. Zamzam. An aje mu Zamzam, da sahe a ƙara ɗaukar mu da Habula a yi gaba da mu, da daddare da wari a kawai suka je suka kawo mu, ka gane.
Aha.
Eh.
Okay. Kun kai mutum nawa yanzu?
Lalle mu abin da aka kamo mu 18 aka kamo mu, ka gane.
Eh. To kamar ba hanya bace kuka bi, kamar kana magana da wuriya, kamar a bakin daji ne kuke?
A'a, mu hanya muka bi tun daga Masarata, hanya ce muka bi sai da muka je Zamzam. Da muka je Zamzam nan wurin gidan wanda zai ɗaukan mu da sahi aka tarda mu aka kamo mu, har da shi ma aka kamo, amma shi an sake shi.
Ah, ba ku da lissefa sai ne na abin nan?
Ba mu da lisi ba sai saboda mai ɗaukan mutanen wannan jirgin shi ke ɗaukan mutane, ba lisi ba sanda ake, kuma hanya ce yake bi.
To kamar su da suka kama ku, kamar me ya laifin ku suka ce?
Su lahin mu kawai cewa suka yi tunda dai an kama mutane kawai da suka kawo mu ba su ce ina takardun ku ba, ina komi, kawai daga Masarata Tul sai suka kawo mu nan Tarabulus kawai aka dace. Ba wani tambayar takardar da suka muna.
To kamar akwai 'yan safara ko na wanda su je wurin ku?
Eh, yan safara sun zo sun yi takardu sun ce za su dawo su ɗauke mu, ka har yanzu kawai ba wani labarin da adda kai, ka
Kamar tun yaushe rabon ku da su?
Lalle yanzu rabon mu da su kwana an kai kwana kusan 60 da wasu 'yan kai dai rabon mu da su dai ba labarin mu. Da mun tambaye mai gida sai ya ce shi babu ruwan shi da mu nan, in ba safaran ku ya zo ba mutane suna nan har mahadi ya bayyana ba zance ya saki mutane.
Kamar kun kai mutum nawa?
A yanzu mu dai wanda aka kamo jimilla mu 18, ka akwai 'yan Nijar ciki da yawa, ba mu ɗaya ba ne. Ni
Nan inda kuka iske yanzu kamar kimanin ku kai mutum nawa?
A yanzu ni inda nake ƙasa, su mutane suna saman imara, mu muna nan inda ake ma mutane abinci kawai, bakin mu mai aiki dare yayi a koma a rihe mu kawai, aiki ne ɗan buro ba dare ba rana, sai godiya, ka gane.
To kamar akwai magana beli a nan ko ba magana beli?
Yawa Almisali can sa'an nan ai ka san ana kama bayu dai ko? To mu nihin mu da ake yanzu ina ga bayu ne mu aka kamo, ka gane. Tunda shekaran jiya ma ni na tambaye mai gidan, na tambaye shi na ce mai yaushe za mu saya, ya ce ina ka, ya ce da saura kawai. Tunda dai gaskiya saman nan akwai yan Nijar da yawa tsakanin da Allah, dan ma sabon gidan kaso ne wanga bai daɗe sosai ba.
Me sunan shi kace?
Jadida ake ce mai.
Kamar
Ba ka ai ka san inda Abu Kalat ya yi zama nan wurin, Abu Kalat wannan mai gemi bukar wanda ake cewa Abu Kalat. Yawwa, inda Abu Kalat ya yi zama ne, ka gane.
Kamar yanzu kamar nan inda kuke, kamar ya yanayin abincin ku da shan ku?
Yanayi gaskiya kai dai namu ka san haraka da yanayi da rayuwa ta zama dai cikin kunci, wanda ke gidan kaso ai ka san dai kunci ya kunci mutum na da shi.
Kamar suna muku magana beli ko kuma ku in kuka musu magana beli me suke cewa?
Su babu wani magana filin da adda kai, kawai mu da su kawai bakin su sai ya ce shi bai da magana da mu, kawai su fara mai zo ya ɗauki mutanen shi ya ce kawai.
To yanzu ku me kuke so safara ta muku yanzu?
Mu abin da muke so su fara ta agaza da maya na duniya duka su ji wannan harka, in ba ta yiwa hududun nan na Nijar in bai yiwa dole a shiga a dawo a tsaye da mutane a barzawa ana kama su ana garkuwa da su suna ganin tashin hankali.
To masha Allah, muna godiya insha Allah.
Yanzu su fara ta yi ƙoƙari don Allah ta cire mu da cikin kuncin nan da muka shiga. Saboda ɗan duniya ne duka gidan kaso na abin da adda kwai gidan kaso wallahi jere-jere gami da na mata wuri ɗaya gidan kaso huɗu adda kwai wanga wurin cikin inda muke gidan kaso huɗu ne dabra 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 dabra.
Har mata adda kwai?
Hadda na mata daban, akwai gidan kaso wanda daban na mata ne can wurin.
Mata 'yan Nijar haka ko kuma dai?
Eh?
Mata 'yan Nijar haka ko kuma?
A'a, ni ban gani da ɗan Nijar ba, don saboda sa'an nan ana ɗaukan mu a kai mu can mu yi wani aiki ne. Kai dai ka san aiki ya aiki, babu aikin da za a ce a kowane aiki dai kowane mahaukacin aiki a ce hijira ta yi, saboda munan sunan da ake mana a Mali ake ce.
Mana duka, ka gane.
To kamar 'yan Nijar ne kaɗai a wajen?
Akwai 'yan Gambia, akwai duka dai wanda aka hidda aiki daga 'yan Najeriya, 'yan Gambia, dan Masarawa ma ba a cika hidda su su dai aiki wani wuri ba, duk ba a yarda su ba.
Kamar akwai wanda suke zawa suna ɗaukan su kamar sauran ƙasashe haka a wajen, kun taɓa gani?
A nan mu akwai wanda nan yanzu, ka gane, duk ma dai su faruri akwai wanda da ja duk da suka zo su ɗaya ba su ƙara dawowa ba, amma mu namu da farin gaskiya masha Allah ya yi ƙoƙari gaskiya, tunda yaran shi san su ya kai kusan biyu dai muna ganin yaran shi da ido na san su bi ni na gansu da ido na. Akwai dawowar da suka yi ban da izinin na gan shi, amma ban da izinin in je inda yake, saboda mun yi sallah aka turo mu cikin wani wuri kawai.
To yanzu kamar suna barin ku kuna mu'amala da wayoyinku ko kuma a ɓoye ne suke abu wayoyinku?
Eh?
Wayoyinku kamar ya kuke mu'amala da wayoyinku, kamar a ɓoye ne ko kuma?
A'a, wayoyi da aka kama mu duka can 'yan masaratar suka kama mu, sun amshe mana wayoyi, sun amshe mana kuɗi, tunda ni Samsung gare ni an amshe min Samsung, akwai wanda aka amshe mu kuɗi.
Yanzu kamar wagga waya mallakin wane ne?
A wannan waya wadda muke wata 'yan ƙasa ce wanda shi ne duka shugaban wurin wanga inda muke. Ba ta maidawa ba ce ita wa kawai, ba ma a kirawa da ita, sai dai ka kira ni, in mutum ya kiro da ita matsala ce wa kawai.
Okay.
Eh.
To masha Allah, na gode insha Allah. Kukan ku Allah zai za a kai a sake kaiwa shi ambassador insha Allah.
Dan Allah a kula da mu, dan Allah muna cikin tashin hankali sosai. Ka san wanda ba gidan shi ba, mutum na da iyali. Ya zo ga ya shekara kusan shekara bai ba iyalin shi wani abu ba, saboda Allah ko
Yanzu nan inda kuke kamar kun taba kiran can dangi haka gida, iyaye haka, sun san halin da kuke ciki ko ba su da labarin?
Ban taɓa kiran gidanmu ba, amma nan ina kiran mutane ba kullum ba. Ka san kiran waya da kayan alo sai a ce ka kashe, saboda ba a so a yi kira wanda ke gidan kaso. Yanzu in mutum ma sama yake sai mutum shekara. Akwai mutanen da muke tare da su, wallahi ka san wanga zaman da muke har ranar iman da Allah uwansu ba su san inda suke ba.
To
Dan Allah a kai kukanmu, dan Allah su agaji
Insha Allah. Shi ambassador
can Masarata na ji ana cewa suna rubuta jirage na kyauta.
Eh, nan ma shi ambassador insha Allah, ban sani ba ko kuna ɗaya daga cikin wanda aka rubuta za a kai gida kwanan nan. Akwai ambassador ya je ya yi magana da wanda za a ɗauke. To ban sani ba ko ya kai gare ku ko bai kai gare ku ba, amma insha Allah dai, insha Allah a ci gaba da addu'a, ana nan kusa da dab da hudda ku insha Allah.
Eh, to mu ma an ce a jirgin, ka gane, nan mu takardun mu sun zo duka an sa hannu, an ce jirgi zai ɗauka mu, saboda su da akwai wani sati ma da mai gidan kasan ya ce yanzu ya kusa yin asara yan aiki ko wanda saboda ɗauki su za a sai an je sama an samu wasu na kirki an kawo.
Insha Allah kuna nan dab da huta in Allah ya ku ɗan ƙara hankuri insha Allah.
To wanda ke nan haƙuri na dole ne, saboda babu wani inda za ka samu ka
Yana nan yana ƙoƙari sosai, ka san abu ne na ƙasar nan, duk yanda ka san shi ba yanda ka ba za ka same shi yanda kake son shi ba, amma yana nan yana ƙoƙari wallahi sosai insha Allah.
Lalle ni ma na ce ma ka gane yana yi saboda Allah, tunda shi yaran shi sun yi sauƙi. Akwai wanda ka ga na Chad bai zawa, na Masar ya yi sau guda, ni tunda na zo ban ga ya ƙara dawowa ba, amma mu namu alhamdulillah ya yi sauƙi.
Kuma su kasan yawanci su 'yan Chad da 'yan abun nan yawanci wasu masu laifi ne, mu kuma namu mu laifin baya da yawa, duk da dai masu in ka shigo ƙasar mutum ba tare da doka ba kana cikin laifi, amma duk da laifin ba dogo dogo irin wancan ba.
Yawa mu da muka yi da mutane duk wasu sun gaji suka ce in ma harkar nan ba ta yiwa beli ne, mutum na so a bele shi ya hita da cikin tashin hankalin zaman kyauta.
Insha Allah Gwamnati za ta bele ku kwanan nan in Allah ya yarda, ku ƙara hankuri in Allah ya yarda insha Allah.
Muna haƙuri, an ce akwai jirgin kyauta ana rubutu, Allah ya sa a mu muna cikin shi.
Insha
Mutum ko ba su kai ƙasar gaba ya sai ya biya mota da kanshi ko jirgi a ɗaukai a rabu ya rabu daga cikin wahala.
Insha Allah kwanan nan in Allah ya yarda ku ta insha Allah, muna godiya sosai.
Muna jinjina muku yan gidan rediyo duka gaba ɗaya da al'umma da a cikin duniya su ji cikin miyacin halin da wanda ke zaman.
Insha Allah dukkanin al'ummar musulmai na duniya insha Allah za su ƙara muku addu'a insha Allah zai ka sauƙi.
Insha Allah Kuma Allah ya shige mana gaba duka cikin halayen da ake.
To muna godiya sosai insha Allah.
Ba matsala, na gode, ka ji jazakallahu khairan.